Masu kallon mu, barka da warhaka, ga labaran duniya wanda ni Awal Ahmad Shago zan karanto. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta jaddada ƙudurinta na shiga yajin aiki dangane da cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta ƙwadago ta bayyana haka a wani zama da gwamnatin tarayya domin cimma matsaya a kan lamarin, sai dai zaman da aka gudanar ba a cimma matsaya ba, inda ƙungiyar ta ƙwadago take kira da babban murya ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya maida tallafin man fetur ɗin domin sauƙaƙa ma al'ummar ƙasar. Ƙungiyar ta ƙwadago ta yi ikirarin tafiya yajin aikin na duka ƙasa a wannan makon. A ɓangaren gwamnatin kuwa, sai dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana ba gudu ba ja da baya a kan lamarin. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun buƙaci ƙarin albashi da kaso 200. Ƙungiyar ta bayyana haka bayan janye yajin aikin gargaɗi na wuni 5 domin gwamnati ta biya masu buƙatunsu. Hakan na ƙunshe a cikin wata takardar manema labarai da ƙungiyar ta fitar domin nuna ƙin amincewa da kashi 35 cikin 100 da gwamnatin da ta gabata ta ce za ta yi da wasu sauran alƙawura, amma hakan ya ci tura. Janye yajin aikin na gargaɗi wata 'yar manuniya ce daga ƙungiyar domin za ta iya tafiya yajin aikin na dundundun, wanda hakan zai kawo nakasu a ɓangaren kiwon lafiya. Mazauna jihar Enugu sun yi watsi da umarnin gwamnatin jihar akan bijirema ƙudurin ƙungiyar IPOB na zaman gida. Rahotanni sun ce a ranar Litinin ɗin wannan makon al'ummar birnin ba su fito ba domin gudanar da harkokin yau da kullum gami da harkokin kasuwanci. Biyo bayan ƙungiyar ta IPOB ta kwashe watanni tana saka dokar zaman gida a wasu ranaku a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. Sai dai gwamnatin jihar ƙarƙashin shugabancin Mr. Peter Mbah ya yi ikirarin cewa gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen lamarin na ƙungiyar IPOB a jihar, inda ya umarci al'ummar babban birnin jihar da su yi watsi da umarnin ƙungiyar ta IPOB tare da shan alwashin gwamnati za ta ɗauki dukkanin mataki domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Dakarun sojin Najeriya sun kuɓutar da masu juna biyu a wani gidan sayar da jarirai a Abia. Sojojin sun samu nasarar kuɓutar da mata 22, wanda 21 daga cikinsu ke da juna biyu, ciki har da jarirai biyu, a yankin ƙaramar hukumar Engawe ta jihar. Rahoto ya bayyana ana zargin cewa wadda ke da mallakin gidan ce tana aikata laifin sayar da jarirai bayan da aka riƙa samun sassan jikin mutane a kusa da gidan. Bayan jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da matan, sun miƙa matan da sauran jariran zuwa ga mahukunta domin ɗaukar mataki. Yanzu kuma zan miƙa ku ga abokiyar aiki na Amira Salisu domin karanto muku labaran ƙasashen ƙetare.
Ina godiya, Awal Ahmad Shago. Ƙungiyar OPEC da masu ruwa da tsaki sun amince da rage ganga miliyan 1,393 na man da suke fitarwa zuwa ƙasashen duniya a kowace rana. Matakin zai tilasta rage adadin man da Najeriya ke fitarwa da kashi 20.7 cikin 100. Ƙungiyar ta cimma matsayar a lokacin wani taro da ta gudanar, wanda ta bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ta fi kowace ƙasa arzikin man fetur a Afirka. Za ta riƙa fidda ganga miliyan 1,380 a kowace rana daga watan Agusta zuwa Disambar shekarar 2024. Sai dai masana sun ce lamarin zai shafi kasafin kuɗin ƙasashen da tattalin arzikinsu, musamman Najeriya, wadda man fetur ne babban hanyar samun kuɗin shigarta. Sojojin Sudan sun yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wuta. Mataimakin shugaban majalisar da ke mulki a Sudan, Malik Agar, ya yi maraba da yarjejeniyar ta tsagaita wuta a rikicin da ake gudanarwa a ƙasar. Sai dai ya ce ba za a rattaba hannu akan yarjejeniyar ba har sai dukkanin dakarun da ke ƙasar sun janye daga birnin Khartoum na ƙasar. Duk da cewa ɓangarorin da ke rikicin da juna a ƙasar na zargin juna da karya ƙa'idojin yarjejeniyar da ta gabata. Gwamnatin Libya ta mayar da 'yanci rani ƙasar Masar da ke ƙasarta. Hukumomin da ke kula da 'yanci rani na ƙasar ta Libya suka bayyana haka a lokacin wata ƙididdiga da aka gudanar akan 'yanci rani da ke ƙasar, Inda hukumomin suka bayyana akwai 'yanci rani kimanin 500,000 da ke zaune a ƙasar. Rahoton ya ce da yawa daga cikinsu na neman hanyar tsallakawa ƙasashen Turai ta hanyar jirgin ruwa. Hukumomin sun bayyana cewa bayan kammala ƙididdigar, an kuma gudanar da wani samame wanda an yi nasarar kama 'yanci rani 4,000 tare da masu safarar mutane, wanda kuma gwamnatin ƙasar ta maida su zuwa ƙasar ta Masar. Jiragen ƙasa sun koma ci gaba da zirga-zirga a layin dogon da aka samu mummunan hatsari a Indiya. Hatsarin wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 280 tare da jikkata marasa adadi a ranar Juma'ar da ta gabata. Bayan afkuwar lamarin, an gudanar da gyaran hanyar layin dogon cikin sa'o'i 50. Lamarin ya faru a wata babbar hanya ta layin dogo da ke ƙasar, wanda jiragen suka yi hatsari gaba da gaba. Tuni dai aka fara bincike akan abin da ya janyo hatsarin. Iyakacin labaran ƙasashen ƙetaren kenan, yanzu kuma zan maida ku ga abokin aiki na Awal Ahmad Shago.
Iyakacin labaran duniyar kenan, amma kafin in yi bankwana da ku zan karanto muku wasu daga cikin kanun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta nanata ƙudurinta na shiga yajin aiki. An kuɓutar da masu juna biyu da jarirai a Abia. IPOB sun sanya dokar zaman gida a Enugu. A ƙasashen ƙetare kuwa, OPEC za ta rage fitar da man fetur daga Afirka. Ni Awal Ahmad Shago nake cewa mu kasance lafiya.